يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، فيا إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a, gashi Allah maɗaukakin sarki cikin ikonsa da ganin damarsa da horewarsa da yarjewarsa ya ikon nasa ya ga dama ya hore ya yarje mana zuwa daidai wannan lokaci da muka saba haɗuwa a wannan babbar tasha wadda take yada alkhairai, take yada darussa da karantarwa daga bakin annabin rahma, manzon tsira, baban Kasim, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau sai na ga ya kamata ni ma in bi sahun yan uwana mu dan taɓo wani abu daga cikin dausayin Alƙur'ani. Alƙur'ani babban kundi, Alƙur'ani babban littafi, Alƙur'ani littafin Allah, Alƙur'ani saƙon manzon Allah wanda manzon Allah zo wa duniya da shi. Babu shakka wannan littafi wanda ya riko da shi ya tsira, wanda bai riko da shi ba ya yi hasara. A ƙarƙashin wannan nake so in buɗe wannan halka da irin wani yabo da ambato da falala da matsayi da Allah ya bai wa mahaddata Alƙur'ani da masu karatun Alƙur'ani da masoya mahaddata Alƙur'ani da masoya masu karatun Alƙur'ani ko kuma taimakawa a karanta Alƙur'ani. Allah ya faɗa a cikin littafinsa da cewa: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. Wannan aya, ko in ce ayoyi waɗanda suke nuna falala da matsayi da daraja da ɗaukaka na mahaddacin Alƙur'ani, masoya Alƙur'ani, masu girmama Alƙur'ani, masu daraja Alƙur'ani, masu biyan kuɗinsu don Ƙur'ani, masu ciyarwa don Ƙur'ani, masu tunanin karatun Ƙur'ani, masu bacci cikin Ƙur'ani, masu farka cikin Alƙur'ani, waɗanda suke so su farka, wato su taimaki Alƙur'ani. Allah ya ce: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Sa'annan muka gadar da wannan littafi namu ga waɗanda muka zaɓe su cikin bayinmu. Waɗanda muka zaɓa, Allah ya riga ya zaɓa. ثم أورثنا الكتاب الذي نصطفينا من عبادنا. Sa'annan muka gadar da wannan littafi namu ga waɗanda muka zaɓe su a cikin bayinmu. Sai Allah ya ce: فمنهم ظالم لنفسه. A cikin su akwai wanda yakan zalunci kansa. ومنهم مقتصد, akwai mai takaitawa. ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. Malamai sun yi bayanai akan wane ne zalimin li nafsai, ce mai aikata 'yan abubuwa ƙanana, wato ba manya ba, kamar yadda Allah ya faɗa a wani tafi: wallazina yajtanibuna kaba'iral ithm wal fawahisha illa lamam. Waɗanda suke wato nesantar miyagun ayyuka, manya-manyan zunubai, sai 'yan ƙanana, to waɗannan su ne ake kira zalimin li nafsi. Daga cikinsu akwai muqtasid, masu takaitawa. Su wane ne masu takaitawa? Su ne waɗanda suna yin salloli na farilla, suna yin azumi na farilla, amma ayyukan nafila yakan dan musu nauyi, ba cika yi a kowane lokaci ba, kuma ba sa yi samsam. Wannan muqtasid ne. Malamai suka ce: wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Daga cikin su akwai masu rigaggeniya zuwa ga aiki irin na alherai masu yawan gaske da izinin Allah. Ya haddace Alqur'ani, yana karatun Alqur'ani, yana son Alqur'ani, ya yi imani da Alqur'ani, ya kwana cikin tunanin karatun Alqur'ani, ya farka cikin karatun Alqur'ani, ya yi aiki da abin da Alqur'ani ya karantar, ya yi salloli na farilla, ya yi azumi na farilla, ya yi nafiloli na azumi, ya yi nafiloli na sallah, ya sada zumunci, ya taimaki iyayensa, ya taimaki 'yan uwansa, ya taimaka makwabtansa, duk wata ƙofa ta alheri wato yana toshe ta. Kamar yadda wani hadisi na annabi nake tuna ma'anarsa, ana zaune cikin majalisar manzon Allah, sai annabi ya ce: "Waye ziyarci mara lafiya yau?" Sai Abubakar ya ce: "Ni ne."
Wane ne a yau ya je gaida mara lafiya? Abubakar ya ce ni ne. Wa ya tashi yana azumi yau? Abubakar ya ce ni ne. Wa ya sadaka yau? Abubakar ya ce ni ne. To waɗannan su ne sabiqun bil khairat. Allah ce bi idhnillah, zalika huwa al-fadl al-kabir. Wannan falala ce mai yawan gaske. Da zalimin li nafsihi, da muqtasid, da sabiqun bil khairati bi idhnillah, Allah ce zalika huwa al-fadl al-kabir. Wannan ita ce falla mai girman gaske. Saboda jannat adanin yadkhulunaha, aljanna ce ta zama za su shige ta. Yuhallawna fiha min asawira min zahabin, za a danga yi musu ado da ware-ware na gidan aljanna, jam'un warwaro, irin abin da mata ke sanya a hannu. Wal ulu'an wa libasuhum fiha harir, da lu'lu'i da tufafi na alharini. Wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir, wato za a yi musu irin wannan ado ranar tashin kiyama, wato zama sun tashi da shi sun bambanta da waɗanda ba su ba. Kamar yadda manzon Allah, wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi, yayi bishara cewa wanda duk ya karantar da ɗansa karatun Alƙur'ani, ya nuna masa ya haddace Alƙur'ani, ya nuna masa imani da Alƙur'ani, ya nuna masa imanin manzo da wanda manzon da ya zo da Alƙur'ani, ya kuma imanin, ya girma sabon wanda ya zo da Alƙur'ani, shine sabon manzon Allah. Yaron da ya tashi wannan, to ranar tashin kiyama, ko uban da ya wa ɗansa irin wannan tarbiyyar, ranar tashin kiyama zai tashi da irin wani taji, wani kambi, irin wata hula ce da ake yi mata irin wani ado. Ranar tashin kiyama zai tashi a nuna masa hanyar zuwa gidan aljanna, wato ga yadda zai yi shiga aljanna. Wato kamar yadda Malam Imamu Shatibi shi ma a cikin wani baiti da nake tuna ƙarshen sa ya ce: hani'an mari'an walidaka alaihima malabis anwarin min at-taj wal hula. Wato hani'an mari'an walidaka alaihima, madalla, kai abun farin ciki ga iyayenka ya kai wanda wato mahaddacin Alqur'ani. Walidaka alaihima malabis anwarin min at-taj wal hula, suna da kaya na kawa da kambi da za a yi musu na gidan aljanna. Wannan hadisin Annabi ne Imam Shatibi ya fasara a nan gurin. Saboda haka wato wannan aya ita ce tushenmu na wannan darasi namu na karatun Alkur'ani, littafin da manzon Allah yakan yi alfahari da shi, saɓanin yadda yake yin alfahari da duk baiwar da Allah ya masa, da duk mu'jizar da Allah ya bashi. Allah ya baiwa annabawan Allah mu'jizozi daban-daban masu ɗaukar hankali, kamar yadda aka ba Annabi Musa farin hannu, idan ya ɗaga hannu sai ya haske cikin Jidda da kewaye, ko kwabo ka yadda ko allura ka ɗauka, komi dare kuma komi duhu. Wannan baiwa ce Allah wa Annabi Musa. Allah ya baiwa Annabi Musa sanda wadda na iya cinye Makka da Madina da Jidda da sauransu, tana neman ƙari. Baiwa ce Allah wa Annabi Musa. Allah ya baiwa Annabi Musa baiwa, wato ya yi addu'a mutanensa sun haɗa ƙwarƙwata ga ta nan, a zaune ƙwarƙwata, a kwance ƙwarƙwata, a abinci kwarkwata, a ruwa kwarkwata, a gurin bacci kwarkwata, a gurin aiki kwarkwata. Duk baiwa ce Allah ya baiwa Annabi Musa. Allah ya baiwa Annabi Musa kwaɗi, ruwan garin gidi ya zama kwaɗi. Kowanne in ya zo mutanensa suna roƙon Allah yaye, in yaye za su imani, in an yaye su koma zuwa kafirci, da sauran mu'jizozi da Allah baiwa annabin Allah Annabi Musa. Kamar yadda ya baiwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam mu'jizozi na warkar da wanda ya kasance mai ciwon kuturta ko baras ko kuma makaho ko gurgu, hatta ma matacce in ya mutu, Annabi Isa in ya zo kan kabarin sai ya ce qum bi iznillah, sai ya tayi da izinin Allah. Irin waɗannan mu'jizozin da Allah ya baiwa annabawa ya baiwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne in ya danki ƙasa shi karan kansa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ya danki ƙasa sai ka ji ƙasa tana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar a hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan manyan duwatsu na Makka, Jabal Abi Qubais da Jabal Makka, in yana wuce a tsakaninsu sai ji duwatsun suna ce assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Muhammad. Annabi Muhammad dan gatan Allah, duk wannan baiwar Allah ya masa. Annabi Muhammad ba shi karan kansa ba, yana ma roƙa wani Allah ya bashi irin waɗancan mu'jizozin na annabawa, kuma Allah ya bayar ɗin. Kamar yadda tarihi ya bayyana na Tufail ibn Amr Dausi, lokacin da ya shigo cikin garin Makka, labari ya kai masa yana cikin ƙabilar Daus. Ƙabilu ne mafaɗata, ƙabilu ne 'yan fashi, ƙabilu ne da wato da fyaɗe da sauran suke rayuwa. Ya ji labarin aikowar Annabi Muhammad da irin kiran da yake a cikin garin Madina. Tufail ibn Amr Dausi mutum ne wanda yake mai ɗaukan nauyin kawo abinci Zuwa ga Qurayshawan Makka, shi Tufail ibn Amr Dausi, wato in ya daina kawo abincinsa zuwa garin Makka, abinci yana iya yankewa cikin garin Makka. To amma lokacin ya taso zai zo garin Makka, sai ga an sanya jakadu a kowace hanya ta garin Makka cewa in ya shigo, ko duk wani bako in ya shigo, a masa tsokaci, a ja hankalinsa, a tsoratar da shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kada ya saurare shi. Dan duk wanda ya saurari Annabi Muhammad saboda daɗin bayaninsa da iya bayaninsa da fasaharsa da ƙwarewarsa wajen jan hankali, to zai bi shi. Tufail ibn Amr Dausi wato yana zuwa ya ga an masa irin wannan tare, aka masa lale maraba, aka sanya masu masa jagora, abinda ba taɓa masa irinsa ba, aka kai shi masaukin da ba taɓa saukar da shi irinsa ba, aka kawo masa liyafa da abinci irin wanda ba taɓa bashi ba. Ƙarshe aka ce masa, to kada ka da yarda ka dinga shiga cikin kowane mutane da ke cikin garin Makka. Yanzu fitina ta faru a nan cikin garin Makka, akwai wani da ya zo ya ce shi annabin Allah ne. To wannan mutum in ka saurare shi za ka yi imani da shi. Kuma duk ya sa 'ya'ya ba sa ganin darajar iyayensu, ƙannai ba sa ganin darajar yayansu, jikoki ba sa ganin darajar kakanninsu, mata ba sa ganin darajar mazajensu, maza ba sa ganin darajar matansu, mutanen unguwa kaza da kabila kaza faɗa suke da juna, ba sa ƙaunar junansu. Saboda haka kada ka saurare shi. Tufail ibn Amr Dausi ya ce da ya ji wannan hutuba da irin tarar da aka masa da girmamawa, duk da kasuwanci ya zo, sai ya zamo in zai fita sai ya sanya auduga a kunnensa. Amma wata rana cikin haka yana fitowa sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a gefen harami ɗakin Ka'aba, ya tsaya yana karatun Alkur'ani yana sallah. Bai san lokacin da tsayuwar Annabi Muhammad ta ba shi sha'awa ba, bai san lokacin da zuciyarsa ta ɗanbari yana son ya ji abin da Annabi Muhammad yake yi ba. Ya dinga takowa, bai san yana takowa ba. Ya cire abin da yake cikin kunnensa na auduga, bai san ya cire ba, har ta kai ga kunnensa ya fada zuwa ga abin da Annabi ke karantawa: Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri an-naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Abinda kunnan sai ji Annabi yana karantawa kenan. Tufail ibn Amr da yana jin wannan magana da ya gane wannan ba magana dan adam bace, in larabci ne shi ba larabe ne, in fasaha ce shi a cikin kabilarsu shine gwani, yafi kowa iya magana. Idan iya zance ne yafi kowa iya zance. Idan sanin sirri na harshen larabci ne yafi kowa sani a kabilarsu, shine ma jakadan mutanensu. Duk wata rigima da za a shi yake jagora in dai akan harshen larabci ne. To amma yadda ya ji wannan magana ba harshen larabci ne kawai daga dan adam ba, sai ya tsaya sai da Annabi idan da sallah ya ce, ina son wannan bawan Allah an san kai wane ne, kuma daga ina kake, kuma ina ne masaukinka. Annabi ya masa bayanin kansa lokacin yana ɓoye a gidan Arqam ibn Abi Arqam. Ya ce, to ina son in je masaukinka dan ka koya mun abin da naji kana karantawa. Annabi ya ce, ahlan wa sahlan wa marhaba, ina murna. Tufail ibn Amr da ya je wajen Annabi ya gaya masa, ya fassara masa waɗannan ayoyi da ƙari. Sai ya ce to shi ba zai koma kabilar Dausu ba sai ya musulunta. Ya musulunta nan take a gurin Annabi. Ya ce amma ba zai je ba sai Annabi ya roƙa masa Allah ya bashi mu'ujiza irin yadda ake baiwa annabawa. Mu'ujiza ba karama irin ta waliyai ba. Annabi ya ɗaga hannu sama ya ce, ya Allah ka baiwa Tufail ibn Amr Dausi mu'ujiza da zai je wa mutanensa wa'azi da ita. Kafin Annabi ya sauke hannu sai ga wani haske ƙato ya faɗa goshin Tufail ibn Amr Dausi. Wannan shine shahid da muka koro dogon wannan bayani. Hasken nan shi ma Tufail in ya haska haka, duk abin da ke gaba sa komai duhu gaba ɗaya zaka hanga daga nan kamar zuwa Makka. Haske mai nisan gaske. Har ya kama hanya sai ya dawo ya ce, ya Rasulullah, innani arjuka an tad'u Allah an yunqila hadha an-nur min jabhati ila makanin akhar, li'anna qaumi yaquluna inna alihatahum hiya allati ja'alat hadha intiqama minha alayya. Zai yana yiwa au kama kal yana yiwa waɗannan mutane nawa su ce gumakansu ne suka sanya wannan haske a goshina, allolinsu ne suka yi min kofi, kamar yadda muke faɗa da Hausa. A roƙi Allah ya sanya mu hasken na wani waje.
Annabi ya daga hannu ya addu'a, sai hasken ya dawo jikin sandarsa. A shahid da yasa na kawo wannan, Annabi Musa ga irin mu'jizozin da aka bashi, Annabi Isa ga irin mu'jizozi. In ka ci abinci a gida sai ya ce ga irin wanda ka ci, in kuturu ya zo ya warkar da shi, in makaho ya zo ya warkar da shi, in gurgu ya zo ya warkar da shi. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi an bashi irin wannan. In ya wuce tsakanin duwatsu su ma sallama, in ya danki ƙasa ta yi sallama, ya kira bishiya ta zo gabansa ta shaida shi annabin Allah ne, raƙumi ya zo gaban annabi ya shaida shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan gashi ya roƙa wani ma irin waɗannan mu'jizozin, amma duk da haka annabi ya alfahari da wannan sai alqur'ani ce ma min al-anbiya'i nabiyyun illa qad utiya mislu ma amana alaihi al-bashar innama allazi utituhu qur'an fa arju an akuna aktharuhum tabi'a. Ba wani annabi daga cikin annabawan Allah sai an masa irin wata baiwa da mutane in sun gani za su yi imani a kanta. Sai annabi shi ni ko kawai baiwar da aka mun, kamar annabi yana alfahari kawai, innama allazi utituhu alquran, kawai ni abin da aka bani shine alqur'ani, da salatin da duwatsu suke masa da sallama, da tasbihin da yashi yake a hannunsa. Raƙumi ya zo gabansa ya shaida shi annabin Allah ne, bishiya ta zo gabansa ta shaida shi manzon Allah ne, in yana tafiya bishiyoyi ma kaucewa suke ya wuce sallallahu alaihi wasallam. Duk bai ɗauke su mu'jizozi ba, yana takama da alƙur'ani. Saboda haka mu ma daga cikin dausayin alƙur'ani ya kamata mu yi murna, ya kamata mu yi farin ciki, ya kamata mu ƙara jin daɗi, mu ƙara godewa Allah, mu ƙara imani da wannan alƙur'ani, littafin Allah, littafin Allah, littafin Allah, alƙur'ani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake alfahari da shi. Mu ma mu yi alfahari da wannan littafin, kamar yadda Annabi rahama wata rana tsoratar da irin fitintunu da za su faru a duniya, kashe-kashe da za su faru a duniya, jefe-jefen bam da za a yi a duniya. Domin Allah ya ganar da annabi ce fitintunu za su faru, za a ta yaƙi da juna. Ali bin Abi Talib yana kusa, ya ce wa mal makhraj min ya Rasulullah, menene mafita daga waɗannan fitintunu ko musibu da za su faru ya manzon Allah? Sai ce kitabullah, littafin Allah, fihi naba ma qablakum wa khabar ma ba'dakum wa hukmu ma bainakum wa huwa kitabullah wa huwa hablullahi almatin wa huwa siratullahi almustaqim. Wato littafin Allah za ku riƙa shine littafin Allah alqur'ani, kitabullah. Akwai hukuncin mutanen da suka wuce kafin ku, akwai hukuncin abin da yake tsakaninku, akwai hukuncin nan gaba a cikin alqur'ani. Shine igiyar Allah mai ƙarfi wadda ba ta tsinkewa, kamar yadda ce inna hadhal kitab, inna hadhal qur'an tarfuhu bi yadillahi wa tarfuhu bi aydikum. Wannan alqur'ani sashin sai yana riƙe ne hannun Ubangiji, yana riƙe wato a wajen Ubangiji, sashinsa kuma yana hannunku. Ku riƙe wannan alqur'ani. Manzon Allah ce kitabullahi fihi naba'u ma qablakum wa khabaru ma ba'dakum wa hukmu ma bainakum wa huwa hablullahi almatin wa huwa as-siratul mustaqim. Shine igiyar Allah mai ƙarfi, ita ce hanya madaidaiciya, wala tanqadi ajaibuhu. Abubuwan ban mamakin alqur'ani ba sa karewa. Mun ga abubuwan ban mamaki a cikin alqur'ani da idanunmu, ba labari aka ba mu ba. Da wayona a garin Doma wani mutum ya zo, wai shi mai unguwa ne, ya zauna akan alkur'ani don wulakanci, yana kafiri. Ya zauna akan alkur'ani ya wulaƙanta alkur'ani, kafin ya tashi yadda ake kashi a nan ya bar kayan cikinsa da tumbunsa da hanjinsa gaba ɗaya, sai lahira. Alkur'ani littafin Allah, littafin Allah ba a wasa da shi. La tanqadi ajaibuhu, abubuwan ban mamakin alkur'ani ba sa karewa. Akwai wani mutum mai sunan shehinmu da muke tare da shi, Sheikh Yaqub Musa Hassan. Shi wancan ba Yaqub Musa Hassan sunansa Yaqub Musa, fasto ne, kissisin min alƙasawusa, babban fasto ne daga cikin fastocin Najeriya. Aka yi gayyar manya-manyan fastoci daga ƙasashe daban-daban na Turawa. Aka zo lokacin jihar Adamawa tana haɗe Taraba, ana kiranta Gongola, a garin Jalingo, wai don su ja hankalin ƙabilun gurin su yi imani da Bible, kar su yi imani da Alƙur'ani. Suka zo suka tattaro duk manya-manyan fasto za su ƙone alƙur'ani. Amma mai wancan suna da muka faɗa, mai suna Yaƙub Musa, ya ce a'a, maimakon a ce za a ƙona alƙur'anin nan, ba ƙona shi za a yi ba, musan dabarar da za mu yi musulmi su guje masa, wanda ba musulmi ba kuma su ƙara ƙyamarsa. Abin da za a yi kenan. Suka ce a'a, Turawa suka ce sun ƙone alƙur'ani dan a gane ba gaskiya ba ne. Sai shi Yaƙub Musa ya ce to ni bari in koma gefe ɗaya. Shi shehin mu Sheikh Yaƙub Musa ya san labarin wannan mutum. Waɗannan Turawan da waɗannan fasto-fasto da rabaran-rabaran ɗin na tura da baƙaƙen fata suka haɗu, suka ɗauko alƙur'ani suka barbaɗa masa kananzir, suka kunna wuta. Suna kunna wutan nan sai wutar ta tashi daga cikin alƙur'ani, da Turawan da baƙar fata gaba ɗaya kakkaf Ba wanda ta bari da ta ƙone su. Sai wannan Yaƙub Musa da ya koma gefe ɗaya ya ce shi bai yadda ba kada a ƙone shi, wutar ba taɓa shi ba. Sai aka je aka samu alƙur'anin da aka sa wuta akan wata bishiya, Allah ya rataye shi a gurin. Alƙur'ani littafin Allah shine magani a cikin garin Mubi da ke jihar Adamawa, jihar Gongola ce ita ma. Wannan ko shekara 10 bai kai ba, wani rabaran shi ma a cikin coci da shi da mataimakinsa ya ɗau alƙur'ani a kaya, ce in gaskiya ne kada ya sauke wannan alƙur'ani. Kafin ya motsa hannunsa ya faɗi sandarare, kamar wutar lantarki ta shanye shi. Sai mataimakinsa yana gefe ɗaya ce ƙarya ce, sai ya taso shi ma yana taɓa shi ma a gurin ya shanye. Alƙur'ani littafin Allah shi ne magani a ƙasar Bade, inda ake kiransa ƙasar Gashuwa. Wani mai unguwa ya zo yana bin gardawa suna karatun alƙur'ani, yana karɓar haraji. Shi ma yanzu ya kai shekara 14 ko 13 da mutuwa ko 15. Mai unguwa yana bin gaddawa suna karatun alƙur'ani, ya zo wani guri da ake kiransa Kiskadi, gindin bishiya, inda gaddawa suke taruwa su karanta alƙur'ani. Ya zo ya ce wannan me kuke? Suka ce karatun ƙur'ani. Ina takardar haraji? Suka ce babu. Sai ya tunkuri alƙur'anin da ƙafa, ya ce don wannan kuka zauna ba ku da takardar haraji? Gefen da ya tunkuri alƙur'anin da kafar da hannun da hancin da gefen bakin da ido da gefen kwakwalwarsa ɗaya da kunnensa gaba ɗaya ya share, da marinansa gefe ɗaya ‘ya'yan ya duka babu, sai gefe ɗaya kawai yake aiki. Bai wuce shekara 13 da mutuwa ba. Littafin Allah ne, shine hukuma bainakum wa huwa siratullahi almustaqim wa huwa hablullahi almatin wa huwa siratullahi almustaqim wa huwa hablullahi almatin wala tanqadi ajaibuhu. Shine abu mamakin alqur'ani, ba sa karewa. Wala tashba'u minhu ulama, malamai ba sa koshi da karatun alqur'ani. Wa huwa alkitabu alladhi sami'athu aljinn wa lam tantahi hatta qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushd fa amanna bi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Wato aljannu da suka ji annabi na karatu suka ce inna sami'na qur'anan ajaba, mu mun ji wani abin da ake karanta abin mamaki, shine alqur'ani. Man qala bihi sadaqa, wanda yayi magana da alqur'ani ya gaskiya. Wa man hakama bihi adal, wanda ya hukunci da alqur'ani ya adalci. Wa man da'a ilaihi hudiya ila siratin mustaqim, za a shirye da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Saboda haka yan uwana, wannan alqur'ani kada ku manta da kissar Usayd ibn Hudayr, wani babban sahabi, yana cikin gida yana karatun alqur'ani, ga ɗansa mai suna Anis a gefe ɗaya, ga dokinsa a ɗaure, sai dokin ko godiya tana tsalle tana tuma. Ya duba sai ya ga wani abu daga sama kaman garkuwa, kaman gajimare ya sako, amma akwai fitilu manya-manya kaman wannan, wato suna reto a jikin abu. In ya tsaya da karatun alkur'ani sai wannan garkuwar ta ɓace, tana ɓace sai dokin ya tsaya ya daina tsalle. Yana fara karatun alkur'ani sai wani abu mai kaman gajimare mai fitilu ya sauko, doki ya ci gaba da tuma da tsalle. Sai ya ce sai na ji tsoron kada doki na tsinke take ɗana mai suna Anis. Yana daina karatun asuba ta yaya kira sallah, sai ya zo masallaci. Ana idar da sallah, manzon Allah ya kalle sai ya murmushi, ya ce ya Usaid, ka bar karatun alkur'ani? Ya Usaid, ka bar karatun alkur'ani? Ya ce ya Rasulallah, inna ibni Anisan, ɗana mai sunan Anis, wa multaja jambal farsi, yana kwance a gefen dokin, wa khiftu an yadussahu ko an yadusahu, na ji tsoron kada dokin na ya tsinke take shi, sai na bari. Ya ce wa tarakta alqira'a, iqra ibn Hudayr, iqra ibn Hudayr, kai karatu ibn Hudayr. Ya ce law asbahta taqra'u alquran lakana man fil madina yaral mala'ikata ayanan. Da ka wayi gari kana karatun alqur'anin nan, da duk mutumin da ke cikin garin Madina ya ga mala'ikun Allah a fili, abinda ba a gani saboda karatun alqur'ani. Shine littafin da in ana karanta mala'ikun Allah wato suke kewaye mutum yana yi, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi illa hafathumul mala'ika. Ba wani mutum ko ba wasu mutane da za su taru a cikin wani gida daga cikin gidajen Allah, masallaci ko makaranta, suna karanta alkur'ani, sai mala'ikun Allah su lulluɓe su, suna sauraron abin da suke karanta, suna roƙa musu gafara gurin ubangijinsu. Saboda haka ƴan uwana, wannan littafi da Allah ya bamu, wannan alkur'ani da Allah ya bamu, abu ne da za mu riko da shi. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Wannan alqur'ani yana shiryawa ga hanya madaidaiciya. Ka zauna lafiya, ka rayu lafiya cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, ka roƙi Allah ya yarda, kuma ka mutu Allah shigar da kai cikin aljanna. Sai alqur'ani. A kawo mana wani littafin da ba alqur'ani ba.
Wanda Allah ba da wannan garanti a kansa. In ba ka da lafiya, ka roƙi Allah yayi. In wata damuwa ta zo, ka roƙi Allah yayi. In kana ciwon munafurci, ka roƙi, ka karanta Alƙur'ani, Allah yayi. Ka saurari Alƙur'ani, Allah yayi. In kana kafirci, ka saurari Alƙur'ani, Allah yayi kafircin. Idan ma damuwa ce tsakanin kai da yan uwanka, ka karanta Alƙur'ani, sai Allah yayi, kamar yadda Allah ce: wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimin illa khasara. Wato muna saukarwa daga wannan Alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin, abin da yake waraka ne, rahama ne ga mu'minai, wala yazidu adh-dhalimin illa khasara, bai ƙara azalimai komai sai hasara. Allah ce: qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Ka gaya musu shi wannan Alqur'ani waraka ne ga waɗanda suka yi imani, sannan kuma wato rahama ne. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa, shari'a ne kuma waraka ne shi Alqur'ani. In ba kan lafiya, jarraba ka karanta Alqur'ani. Amma bari ka ce bari in jarraba in karanta Alqur'ani tunda yana fama da malaria ko na samu sauƙi. Oh, dama ba imani zai karanta ba. Karanta bisa imaninka. In ka karanta bisa imaninka, sai Allah yadda. Amma ka ce bari in karanta wadan na ji ana faɗi, oh, to akwai yiwuwar kenan dama ba dan Allah za ka yi ba. Abin da muke so ka karanta bil iman wal yaqin, da imani da sakankan cewa wannan littafin Allah ne, ka yi imani da shi, sai Allah ya warkar da kai. Abubuwan da suke faruwa a duniyan nan kawai su ishe mu, wato su zamo mana wato izina da dalili da zai samu dawo zuwa ga wannan Alkur'ani, dan littafi ne da tun ranar da Allah saukar da shi, wato babu canjin da ya zo cikinsa, kuma ba zai zo ba ila yawmil qiyama. Sabanin sauran littattafai da ake modifications ɗinsu, ake gyara su, ake ta'adil nasu, a gyara a ce guri kaza ya tsufa, guri kaza bai dace da zamani ba. Qur'ani sabo ne shekaran jiya, sabo ne jiya, sabo ne yau, sabo ne gobe, sabo ne ila yawmil qiyama. Duk abin da kuke takama ko kake nema a cikin Alqur'ani yana nan. Saboda haka ƴan uwana, wannan littafi namu ya kamata mu riko da shi musamman. Muna godiya musamman, muna addu'a musamman, muna ƙara jan hankali ga waɗanda Allah ya taimaka da kafa wannan gidan rediyo na Wisal da waɗanda suke jagorori a kansa da irin waɗannan shirye-shirye na alheri. Allah ya musu albarka, Allah ya musu jagora, da su da waɗanda muke da hannu wajen kafa wani TV da ake kiransa Sunna TV da African TV da sauran TV duka waɗanda suke karantar da harkoki na addinin Musulunci da sunnar Manzon Allah. Ina ƙara jan hankali tare da goyon baya ga wannan tasha da kuma sauran tashoshi na Musulunci. Ina mana addu'a yadda ake wannan ƙoƙari da juhud, Allah haɗe ma gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا.